Duk jihar Zamfara babu wani wanda ya taɓa samun minista ko wata dama a federal government ya yi amfani da wannan damar irin yadda Matawalle ya amfani da damar shi da yana minista ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Matasa waɗanda da ya ɗauka aiki ƙarƙashin ofis ɗin shi, irin issue na defense da menene da waɗannan ɓangaren, aƙalla ba a kasara ba, list ɗin da muka fara ba mu ƙare ba shekaran jiya, muna da mutum 78. Kuma mutanen nan ba 'yan Maradun ba ne, 'yan Zamfara ne from all angle on the 14 local government. Shi Matawalle ƙwararren ma'aikacin security ne, saboda in ba haka ba, ba zai hido wani ba zai gane abin da aka nuhi da wannan magana ba.
A wani zai mamaki, musamman ganin cewa kusan a tarihin Bello Matawalle babu inda aka taɓa ayyana shi a matsayin ya aikin tsaro.
Ai Bello Matawalle, in baka sani ba, mutum ne wanda tun da Allah ya halicce shi yana da fikira da hikima da hangen nesa. Za ka ga duk inda ya zanna gwargwado, duk inda za a yi wani abu na kwamiti ko wani abu, to yana ciki. Kuma duk kwamitin da ya jagoranta ko yake ciki, ko da a memba ne, to zai kawo shawarar da za a yi galaba. Sannan kada ka mance, Matawalle was chairman House Committee on Security, Intelligence and Public Safety a National Assembly for 8 good years, wanda yake ya yi mu'amala da shugabannin tsaro, ya yi mu'amala da jami'an tsaro, ya yi mu'amala da ƙanana da manya waɗanda ya Sannan in baka fahimci ba, akwai ministocin da aka taɓa yi na tsaro waɗanda su ma ba sojoji ba ne, amma duk cikinsu babu wanda ya performance ɗin da Matawalle ya yi. Wanda yake in kai la'akari da halin da ake ciki yanzu, kamar yadda kai matashiya, duk ministan da a Abuja babu ministan da ke ƙoƙari da kawo bayanai na cigaban wannan gwamnati irin gwamna Bello Matawalle. Babu ministan da ke ba da kariya ga wannan gwamnati ta Bola Tinubu irin minista Matawalle. Shi yasa ma recently akwai wani organization da ya bashi most active minister in the cabinet. Kuma insha Allah very soon za a yi wannan taron a ƙasa ta ji kuma a faɗi dalilan da yasa ya samu wannan galaba. Ai kishin da aga Matawalle shi a sanadin da yasa yake cewa ai Tinubu. Mu yanzu da muka cewa ai Tinubu, kishi abba mu da National Security Advisor ɗan ina ne?
Ɗan arewa.
Ɗan arewa ne. Defense Minister babba Christopher Musa ɗan ina ne? Ɗan arewa ne. Wanda aka cire defense minister ɗan ina ne?
Arewa.
Ɗan arewa ne. Wanda ke bisa matsayin ƙaramin minista na tsaro ɗan ina ne? Ɗan arewa ne. Duk wani sensitive mukami da haka tunani akwai inda ɗan arewa yana ciki. Saboda haka ita gwamnati ko yaushe akwai character commission, wanda yake character commission tana ba da kowane zone, northwest ne, southwest ne, kowane zone ana ɗiba ana bayarwa gwargwadon abin da ya kamata. Sannan kada ka mance, mai girma Bello Matawallen Maradun shine coordinator na northwest na mai girma shugaban ƙasa, kuma ya yi delivering northwest, aka yi nasara, aka kafa gwamnati. Saboda haka wajibi ne ya ci gaba da fafatawa ya ga cewa wannan nasarar da aka samu ana ai maintaining nata. Da haka maganan Matawalle na cewa a dawo ma Allah, wannan ya nuna cewa Matawalle mutumin kirki ne. Wannan ya nuna cewa Matawalle musulmi ne na kirki, abinda aka ce ma practicing Muslim, mutumin da ya yi ikhlasi ne, ya ta'allaka komi nashi ya mai da shi ga Allah. To da hakan ga shi ma yana gani ya kamata a ce sauran 'yan Najeriya a duƙufa da addu'a. APC na jihar Zamfara da na Najeriya baki ɗaya su hito kwansu da ƙwarƙwata a zaɓi Tinubu 2027. Sannan Zamfara mu zaɓi Gwamna Dauda Lawal 2027 insha Allah. Sannan muna ƙara amfani da wannan, duk ɗan takarar da aka tsaye a jam'iyyar APC muna kira da a hito a jefa mishi ƙuri'a. Sunana Barrister Siraji Usman Haske, former legal advisor na jam'iyyar ANPP, kuma legal advisor na APP. Tun tana APP I was a legal advisor, ta zama ANPP I was a legal advisor, kuma lokacin Ahmadu Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara, I was a special advisor on media. Lokacin Mahmudu Aliyu Shinkahi I was a director general, sannan kuma I was still the legal advisor na ANPP. Lokacin Abdulaziz Yari I was a special advisor, quota system and recruitment. Lokacin Matawalle I was a director general, Solid Minerals Development Agency, sannan secretary na anti-illegal mining. Yanzu kuma gwamnatin Malam Dauda Lawal muna nan Muna jagorantar wata ƙungiya mai ɗimbin magoya baya, Gwamna Dauda Lawal Connect, kuma muna ba da gudunmuwanmu ƙwarai da gaske don ganin cewa Allah ya sa ya sake dawowa zango na biyu.
A honorable, kuma mu ce barista, kusan duk wanda ya san ka musamman a fagen siyasa ya san tarayyar ka da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle tsohuwar tarayya ce, wanda kusan yanzu idan an ka diba kafafen yada labarai, a kusan cikin masu taimaka ma shugaba Tinubu, tun daga kila a ministota da masu ba shi shawara da dai sauran 'yan gwamnatin tashi, babu wanda kusan ake cece kuce ko kuma ake yawan magana a kai ne irin Bello Matawalle, musamman ganin halin tsaron da ƙasar mu Najeriya take ciki, musamman yankin arewa da ma Zamfara baki ɗaya, wadda kusan za a ce ne cibiyar matsalar tsaro idan mun kariba a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda a daidai wannan lokaci ne an kaji shi Bello Matawalle ya shiga kafar watsa labarai, wanda ya bayyana cewa 'yan Najeriya su tashi da addu'a na Allah ya kawo masu a ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Wanda babban abin da mutane ke ji a tambaya a kai ne shine, a matsayi ne na ministan tsaro ya fito ya faɗi wannan magana. Wasu na ganin cewa hakan kasawa ce gare shi da kuma gwamnatin Tinubu, shi yasa suke faɗi wannan magana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waton tun lokacin da mai girma ministan tsaro ya shiga ofis, bai taɓa birge ni ba irin lokacin da ya dawo yana bayanin cewa a dawo ma Allah. Saboda duk wanda ya tashi ya waye gari yana musulmi, babu wanda ya fi cancanta ya nemi taimako daga gare shi irin taimako daga Allah. Allah subhanahu ta'ala shi ne alƙaharu, shi ka yi shi duk wannan matsalolin da ake ciki yau, in ya ga dama kun fai kun ta ƙare. Saboda haka maganan Matawalle na cewa a dawo ma Allah, wannan ya nuna cewa Matawalle mutumin kirki ne. Wannan ya nuna cewa Matawalle musulmi ne na kirki, abinda aka ce ma practicing Muslim, mutumin da ya yi ikhlasi ne, ya ta'allaka komi nashi ya mai da shi ga Allah. To don hakan ga shi ma yana gani ya kamata a ce sauran 'yan Najeriya a duƙufa da addu'a. Wato mutane suna kuskure. Tun lokacin da matsalolin nan suka yi tsamari, ana cutan mutane, suna addu'a, wasu suna ganin kamar wai Allah ba zai ansa ba. Allah yana ji, yana gani, kuma yana nan ko ina. Saboda haka babban nasara shine a dawo ma Allah. Man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya baka ne ga Allah, to Allah zai mai mahita. Saboda haka ni kaina na bi sahun mai girma ministan tsaro na cewa mu dawo ma Allah, mu nemi tsari daga Allah, mu nemi kariya daga Allah, mu nemi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Wannan matsala ta tsaro matsala ce wadda ba lokacin Tinubu ta fara ba. Ko da Tinubu ya zo ya gadi wannan matsala, kuma ya yi iyakai ne na gani ya za a yi abubuwan na a daƙile su. Lokacin mai girma ministan tsaro, kowa ya san rawar da ya taka na ganin cewa wani mataki za a ɗauka a ga cewa tsaron nan ya inganta. Wannan gwamnati ita ce ta farko, ita ce ta kawo muradi na a ƙara ma sojoji da sauran ma'aikatan tsaro albashi. Kuma wannan shawara shawarar mai girma minista ce, kuma ya ƙarfafa ka cewa a ƙara musu albashi. Aka ƙara musu albashi, aka ƙara musu allowances. Yana haɗi da baki ne yana cewa duk wani ƙaramin ma'aikaci wanda ba a ba haƙƙi ne ba, to ya gabatar da ƙorafi daga gare su, za su ɗauki mataki. Kuma shine ministan da ke zuwa yana visiting troop na soja, ya bincike su, ya ji ya ake ciki, wani hali suke ciki, ya welfare ɗinsu take. Saboda mi? Saboda a tabbata cewa an inganta tsaro. Saboda haka komawa ga Allah babu wani mataki da ya shi. Sannan duk wanda ka ganin wai a koma ma Allah ya addu'a kamar kasawa ne, wallahi to shi ya kasa. Amma babban mataki wanda za a yi a yi nasara, to shine a koma ma Allah. Saboda haka ina ƙara kira nima ga 'yan uwana musulmi da mu dawo mu roƙi Allah, mu nemi sauƙi ga Allah bisa ga waɗannan bala'o'i da suka yi yawa.
Wannan abu a ce a koma ga Allah akwai ba karaman magana ba ce. Magana shi Matawalle ƙwararren ma'aikacin security ne, saboda in ba haka ba, ba zai hido wani ba zai gane abin da aka nuhi da wannan magana ba.
A wani zai mamaki, musamman ganin cewa kusan a tarihin Bello Matawalle babu inda aka taɓa ayyana shi a matsayin ya aikin tsaro.
Ai Bello Matawalle, in baka sani ba, mutum ne wanda tun da Allah ya halicce shi yana da fikira da hikima da hangen nesa. Za ka ga duk inda ya zanna gwargwado, duk inda za a yi wani abu na kwamiti ko wani abu, to yana ciki. Kuma duk kwamitin da ya jagoranta ko yake ciki, ko da a memba ne, to zai kawo shawarar da za a yi galaba. Sannan kada ka mance Matawalle was chairman House Committee on Security, Intelligence and Public Safety a National Assembly for 8 good years, wanda yake ya yi mu'amala da shugabannin tsaro, ya yi mu'amala da jami'an tsaro, ya yi mu'amala da ƙanana da manya, waɗanda ya goge ciki da sanin harkar ECOWAS. Ba inda bai je kan harkar tsaro ba, wanda yake ko wani ma'aikacin soja ma bai kai shi ba. Sannan in baka fahimci ba, akwai ministocin da aka taɓa yi na tsaro waɗanda su ma ba sojoji ba ne, amma duk cikinsu babu wanda ya performance ɗin da Matawalle ya yi. Wanda yake in kai la'akari da halin da ake ciki yanzu, kamar yadda kai matashiya, duk ministan da a Abuja, babu ministan da ke kokari da kawo bayanai na cigaban wannan gwamnati irin gwamna Bello Matawalle. Babu ministan da ke ba da kariya ga wannan gwamnati ta Bola Tinubu irin minista Matawalle. Shi yasa ma recently akwai wani organization da ya bashi most active minister in the cabinet. Kuma insha Allah very soon za a yi wannan taron a ƙasa ta ji kuma a faɗi dalilan da yasa ya samu wannan galaba. In tuna maka, mai biredi, a defense zuwan Matawalle akwai DICON ta mutu ba aikin komi, amma zaman shi na board of governing council nashi, sai da ya tsaye wurin nan. Yanzu ya tashi ana sarrafawa, ana kerawa makamai locally, wayanda har kasashen waje sun fara rubutuwa suna bukata a taimaka musu su sayi wayannan abubuwan. Wannan ba wani abu ne, jajircewa ce da hikimomi irin na mai girma Bello Matawalle. Sannan duk wannan za ka ga ko da yaushe za ka ga joint squads da SSS da police da soja da duk an haɗu ana operation. Duk initiative ne na mai girma ministan tsaro. Sai ga ya Allah bai yi ɗan sanda ba, bai yi soja ba, amma yana da ƙwarewa wadda yake koyaushe yana cikin bincike, nazari na ya za a yi a ci gaba ga harkar tsaro a Najeriya. Sannan kuma ya goge saboda ya yi hulɗa da makan maka da jami'an tsaro da manya da ƙanana a zaman shi majalisa shekara 8, yana chairman na House Committee on Security and Intelligence and Public Safety. So ka ga ba haka ɗai yake wannan wuri ba. Ko da ya zo defense minister, ya cancanci ya zanna wannan wurin. Sannan kuma abubuwan da ya kawo initiative na sayan makamai na zamani, to ba ƙaramin nasara ba ne, wanda yake duk makaman da ga an yi an samu daga kasashen waje an kawo su Najeriya ana amfani da su, initiative ne na mai girma Bello Muhammad Matawalle. Saboda haka shi kwarewa ta yi ta ci a ce ma in za a ranking, sai mu dibi wani babban general cikin mu mika mai irin wannan badge, saboda ya cancanci a ce ya kai wannan matakin gidan soja.
A daidai lokacin da 'yan arewa ke ganin cewa Tinubu a shugaba ne, amma kuma ya fifita kabila ta Yarbawa a tare da yanki ne na kudancin Najeriya, wanda wasu na ganin cewa mai da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, kura baya kuma saniyar ware. A daidai lokacin aka jin kusan babu wanda ake jin murya ta yana faɗan a yi Tinubu, a jajirce a yi Tinubu kamar Bello Matawalle. Wasu na ganin cewa yana hakan ne a saboda rashin kishin da abe da shi nan yanki namu na arewa.
Ai kishin da aga Matawalle shi a sanadin da yasa yake cewa ai Tinubu. Mu yanzu da muka cewa ai Tinubu, kishi abba mu da National Security Advisor ɗan ina ne?
Dan arewa.
Dan arewa ne. Defense Minister babba Christopher Musa ɗan ina ne? Dan arewa ne. Wanda aka cire defense minister ɗan ina ne?
Arewa.
Dan arewa ne. Wanda ke bisa matsayin karamin minista na tsaro ɗan ina ne? Dan arewa ne. Duk wani sensitive mukami da haka tunani akwai inda ɗan arewa yana ciki. Saboda haka ita gwamnati ko yaushe akwai character commission, wanda yake character commission tana ba da kowane zone, northwest ne, southwest ne, kowane zone ana ɗiba ana bayarwa gwargwadon abin da ya kamata. Sannan kada ka mance mai girma Bello Matawallen Maradun shine coordinator na northwest na mai girma shugaban ƙasa, Kuma ya yi delivering Northwest, aka yi nasara, aka kafa gwamnati. Saboda haka wajibi ne ya ci gaba da fafatawa ya ga cewa wannan nasarar da aka samu ana ai maintaining nata. Sannan in baka mance ba, mutanen da an Northwest, ba wanda ya kai wurin Matawalle bai taimake shi ba, ba wanda ya kawo kuka wurin Matawalle bai iya kai shi ba. Saboda haka Matawalle yana yin aiki ne bisa ga mukamin shi na minista kuma cikin wannan gwamnati. In har bai yabi gwamnatin da yake ciki ba, a wace gwamnati ce ya cancanta ya ba? Cikin gwamnatin ga yake ba da gudunmuwa, yake iyakai ne ya ga cewa an yi galaba, an yi nasara. Saboda haka cikinta ne ya cancanta don ita ya sani, ita ya sani, ita ya kamata ya ba da bayani a kanta. In ya ce ya bayani kan wani abu wanda bai sani ba, yana ya ƙarya ko ya faɗi abin da ba haka nan ba. Saboda haka kishi irin na Matawalle, wanda na ɗauke ka amana na baka mukami, bai ci amana ba. Akwai munafukai ai, wayanda sai za a wani wuri ne a sa hullar Tinubu ko a sa rigar Tinubu, amma ga zuciyar shi ba shi suka nihi ba. In ma aka bincika wani wuri, har gudunmuwa suke bayarwa. Amma Matawalle tsakani shi ke yin shi tsakanin da Allah. Sannan mu mun tabbata abubuwan da Tinubu ka yi ba wai ɓangare yake nuhi ba, Najeriya yake nuhi. Mun ji jawabi ne da ya yi shekaran jiya, shekarar demokradiyya shekara 3, ya yi bayanai masu kyau, kuma mun gamsu da bayanai ne, kuma mun ji jawabai ne, kuma muna shirye mu ba da gudunmuwa da goyon baya 2027 mu ga ya sake dawa don ya ci gaba da inda ya tsaya. Najeriya kamar wata mota ce wadda a tsaye, ba taya ba injin, kuma son aka yi ta tahiya. Ko da Tinubu ya anshi Najeriya, Allah ɗaya san hitinar da a cikinta da matsalolin da a cikin wannan. Amma yanzu ya saita, an sa tayu, an sa injin, an sa fetur, an tayas, tana slow. Ko da zai dawo 2027, in ta hece sai dai ko break da ɗinta ba haka. Najeriya za ta fintikau, kaji ana cewa tana cikin ƙasashe na farko farko na duniya, insha Allah.
A ganin cewa jam'iyyar APC take mulkin Najeriya, haka zalika gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu, Dauda Lawal, ya dawo cikin wannan jam'iyya ta APC, wanda a kusan ana zargin shi Bello Matawalle tun lokacin da ya faɗi a gwamna a shekara ta 2023, kusan ya kwashe ina shi ina shi a wajen jihar Zamfara, a ya bayar magoya bayan sa da 'ya'yan jam'iyyar APC cikin wani yanayi. Kana ganin ta hanyar haka da ake zargin yana yi zai iya ba da wata gudunmuwa wajen komawa?
Wato mai biredi, in ma ka ce zargi, to wannan zargi ne wanda bai tabbata ba. In ka ce zargi, sai dai in ƙarya za a yi mishi ko ƙage ko yarhe irin na siyasa. Amma kowa ya san Matawalle yana shigowa Zamfara ya kwana Gusau, wanda yake wasu gwamnonin ma sun yi gwamnan sun ƙare ba su ma da gida a Zamfara, a cikin garin Gusau, babban birnin jiha. Amma Matawalle sai ya kwana Gusau, ya kwana 2, ya tai Maradun ya kwana 3, sannan ya dawo Gusau ya tusa. Kuma duk da Matawalle ya wannan dawo, za ka ga economy na jihar Zamfara ya canza. Za ka ga walwala ga huskan mutane, ka je kasuwa ka ga cinikayya sun tashi, 'yan kasuwa suna dariya saboda mutane kowa ya dafa. Sannan al'ummar Matawalle waɗanda an magoya baya ne, kai ka san da cewa ba yashe suke ba. Don yanzu ina iya lissafa maka, yanzu mu ɗauki misali Yazid Ahmed ɗan Fulani, kowa ya san shi tare da Matawalle. Yau yana ina? Yana Abuja, kuma yana da office a Federal Government, yake da mukami. Ina Barista Junaidu, former Attorney General? Shi ma yana da commission ɗin da yake riƙe da ita. Ina former Commissioner of Finance? Duk wa'annan in kan lissafa mutane ne na Matawalle wa'anda kusan kashi 100 cikin kashi 60 mutanen shi ya samo musu abin yi. Wa'anda ba su samu abin yi ba, duk wata yana yanka musu albashi, da manya da ƙanana, duk wata sai an biya albashi. Hasali ma akwai masu mukamai lokacin shi da suka aji da babu mukami yanzu, babu wani abu. Duk wata za a mai lissahi na DGs, na SSA, abun da ya sawwaka kowa a bashi. Wanda ke wannan hidima, ta yaya za ka ce ya yadda jama'a ta yi? Saboda haka in ma kage ne ake so a yi, bai yi ba, saboda zahiran kowa ya ga irin hidimar da former governor Matawalle yake yi ga da al'umma da jama'a shi. Saboda haka mu da abin da za mu ce, Allah ya ƙara mishi lahiya, ya ƙara ba shi dama, ya ƙara faɗaɗawa fiye da haka. Ko shekaran jiya ga sallah, lokacin da wasu ƙungiyoyi suka je mishi barka da sallah, akwai ƙungiyoyin da suka tashi suna godiya bisa ga membobinsu da aka samo mu aiki.
Kuma wasu suna kan layi an ci an shi takardunsu, kuma za a tantance su bisa ga an ma tantance, suna jiran su an shi takardunsu. So ina so in sanar da kai, duk jihar Zamfara babu wani wanda ya taɓa samun minista ko wata dama a federal government ya yi amfani da wannan damar irin yadda Matawalle ya amfani da damar shi da yana minista ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Matasa wa'anga da ya ɗauka aiki ƙarƙashin ofis ɗin shi, irin issue na defense da menene da wa'annan ɓangaren, aƙalla ba a kasara ba, list ɗin da muka fara ba mu ƙare ba shekaran jiya, muna da mutum 78. Kuma mutanen nan ba 'yan Maradun ba ne, 'yan Zamfara ne from all angle on the 14 local government. Sannan akwai wasu 'yan arewa waɗanda su kuma nasu ɓangare da mun ka lissafa, mun lissafa fiye da mutum 70 da wani abu waɗanda sanadiya ta yau suna can, wasu sun ƙare karatu, wasu sun gama training suna aiki, wasu suna makaranta suna karatu. To wanda ke irin wannan taɓa irin wannan dama, federal government akalla akwai parastatals jugudum waɗanda head nasu 'yan Zamfara ne, kuma akalla ba a kasara ba sun yi mutum 10 sha wani abu. Akwai members na board wayanda akalla sun yi mutum 20. Ni na yi imani da ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, ba wani mahaluki dan jihar Zamfara da ya taba samun dama irin damar da gwamna Matawalle ya samu a Abuja ya taimaki 'yan Zamfara. Saboda haka muna alfahari da shi a matsayin minista, wanda mu kan mu a shirye muke mu karrama shi a gida Zamfara insha Allah.
A yawanci a kusan a jihar Zamfara, a jam'iyyar APC ta yi fama da rigingimun cikin gida, wanda wasu na ganin cewa shi ya ba ta matsala a zaɓen shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2023. Yanzu a gwamnan Dauda Lawal ya dawo cikin wannan jam'iyya. Akwai wani yunkuri da shi gwamnan Dauda Lawal ya kai na ganin cewa kila ya mara mai baya, ganin cewa ya nasara, musamman a babban zaɓen da ke tafe shekara ta 2027?
Alhamdulillah, gwamna Dauda Lawal ya dawo jam'iyyar APC, kuma lokacin da ya dawo jam'iyyar APC, mutum na farko wanda ya fara pronouncement less than 24 hours shine Dr. Bello Muhammad Matawalle. Ya yi mishi murna da shigowa APC, ya yi mishi fatan alkhairi, ya roƙe shi kuma duk abun da ya mai ya yahe mai shi, ya yahe duk abin da ya faru baya. Saboda mi? Saboda abun da yake gani an dawo an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Da ba a tare, yanzu ana tare, jam'iyya ɗaya, kuma nasara ake so. Da Matawalle ba ya son nasarar gwamna Dauda Lawal, da bai yi haka ba. Saboda haka Matawalle ya kira duk wani magoyi baya ne, duk wani wanda ke jin magana ta, ya gaya mai a jajirce, a tabbata an yi aiki yadda ya kamata domin a yi nasara. Kuma ni ba jiyau ba ne, ni ganau ne, kuma ra'ayil ain mun zanna ba ɗaya ba biyu ba da Matawalle na duk matakin da za a bi a yi nasara, gwamna Dauda Lawal ya dawo, har wasu abubuwa da aka tsara waɗanda za mu fara hitar da su ɓangare bit by bit, ko wani gaba-gaba za mu fara hitar da su, wanda yake zuwa next week akwai wani program da za mu yi. Kusan duk wata ko duk sati 2 ma akwai programs ɗin da za mu yi, waɗanda waɗannan programs ɗin mai girma minista shi ke ɗaukar nauyin waɗannan programs ɗin, waɗanda yake na ganin cewa shi mai girma gwamna Dauda Lawal ya yi nasara ga wannan zaɓe da za a yi 2027 insha Allahu. Sannan bugu da ƙari, mai girma gwamna Dauda Lawal mutum ne mai fikira, shi ma mutum ne wanda yake yana jin koyaushe jiha ta yake tunani first. To sai tunaninsu ya yi daidai da irin na gwamna Matawalle, to kuma ina ganin insha Allahu ba za a samu matsala ba, sai dai a samu nasara. Saboda haka insha Allahu gudunmuwar da Matawalle zai bayar da ƙarfin gwiwar da shi mai girma gwamna Dauda Lawal yake babu janjalimbo da ƙafa, to na tabbatar da za a samu galaba insha Allahu 2027 insha Allah.
Kila akwai wani abu da kake so ka isar ma masu kallon mu?
To daga ƙarshe abin da zan ce, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da na Najeriya baki ɗaya su hito kwansu da ƙwarƙwata a zaɓi Tinubu 2027. Sannan Zamfara mu zaɓi gwamna Dauda Lawal 2027 insha Allah. Sannan muna ƙara amfani da wannan, duk ɗan takarar da aka tsaya a jam'iyyar APC muna kira da a hito a jiha mishi ƙuri'a domin ya yi galaba, tun daga House of Reps da Senators da State House Assembly da shi gwamna da shugaban ƙasa. Sannan daga ƙarshen ƙarshe ina godiya ga mai girma ministan tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, bisa ga gudunmuwa da yake ba mu koyaushe in mun zo da tsare-tsare, ya saurara, ya ɗiba, kuma ya ba da gudunmuwa, kuma a ci gaba da wannan, ya ba da damar da za a ci gaba da wannan. Wannan nake ganin ya kamata kuma in ƙara yin godiya ga Honorable Yazid Dan Fulani, wanda shi ma jigo ne gaba da gudunmuwa ga ci gaban APC a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Haka Sarkin Mota a Taka, wanda yake jigo ne a gidan Matawalle, kuma ya nuna cewa shi ma ƙaramin dodo ne. Saboda haka abubuwan da yake yi ma al'umma local government 14, emirate 17, muna kira ya ci gaba da yi. Ko Matawalle na in mun ka waiwaya muka ga Ataka, mun san insha Allah abu ba zai tsaya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Muna godiya.
Dan tsaya.